Production.
Abokiya aka yi kwana biyu ka ɓoye mana, ko da mun kira a wayar ka ba ka ɗaga mana. Wai shin me ya faru, ya labarin Maryama?
Dama ina shirin in zo mi hirar anjima, amma tun da ka zo to shi kenan an gama.
Wai ko dai akwai matsala ne, na ga kana sama.
Maryam za ta je ƙauyen su ta yi mini sallama, kafin an kara ta yi aure tuntuni ta gama.
Lallai kam taimaka yadda Nafisa ta yi mini, ta ga kanta dai ni tuntuni na faru gini.
To kai ya batun Zainab ne ko nai matini?
Ta ga bokitar daga ta mini ɗan tsohon tsini. Zainab ta yi mini halin 'yan matan zamani.
Sai haƙuri, su halinsa abin da wuyar sani.
Kai dami na har rana ma aka samu ku, amma ga shi kara ni tamkar maka da ku.
Ka san dai ruwa baya tsami banza kawai, amma dai mu bar maganan nan, ka ga mu je kawai. To kai ya kuka yi da Jamila 'yar Algeria?
Jamila 'yar fara kyakkyawa mai kin tarbiya, soyayyar mu mun nesa mun zagaye nahiya. Ta ci ba ta san tai aure nan Najeriya.
Ka san kaddara in ta zo ba ta sallama.
Ka gana tambayi ka mini Aisha taimaka, sannan mun haɗu ta ci mini kai mata ɓarraka.
Na je gun tana yi zaton zan samu warraka, sai da na je na gane mata ba su da sirrika. Amma zai fi dai wannan zancen matsaya haka.
To yanzu yaya batun sulhun ka da Sadiya?
Kaga aboki, dan Allah shafa mini lafiya, labarin ita ma bana so in da bibiya.
Kaga ɗan yi shiru, ga wata kyakkyawa can ta wuce.
Waccan na yi nisa a santa tuntuni na mace.
Kaga ki bar wasa mana, ita ɗin ta wace. Ta yi nisa cikin rai lungu saƙo ta ciki.
To shi kenan, tashi mu je domin raba gardama, duk wanda ta zaɓa dole ɗayan ya sallama.
Na yarda ƙwarai, na yarda, ka tashi mu je mana.